أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, akramakumullahu, na zo ne a madadin jihar ta Delta saboda yanayi na nisa da muke, kuma adatan mun saba akwai Malam Ishaq, Allah gafarta masa, Inspector Ishaqa, wanda da shi muke zuwa nan. Allah ya karɓi rayuwarsa. Ana gobe za a fara azumi, wanda Allah saka alkhairi. Mun yi waya da shugaban admin na ƙasa, shi ya je karɓi gawansa a Jut, kuma ya bar wasiya akan binne shi kusa da mahaifinsa a can a Barikin Ladi a Tanti, kuma haka aka yi. Kuma akramakallahu, da muka je sun yi godiya, sakonka ya isa. Muna fatan Allah saka da alkhairi. Kuma mu ma mun yi abin da muka yi, kuma insha Allah za mu ci gaba da yi. Dan ya rasu ya bar 'ya'ya guda biyar, kuma ko yau ma yan uwansa sun kira ni dangane da haka, wanda kowa yanda yake kai kwata ya san irin ƙoƙarin da yake yi. Kusan a Delta nan Allah bai hore mana motan mun motsawa wajen zuwa karatu ba. Mafi yawa in ya samu dama wajen aikinsa, to motar sa muke ta hidimomi da ita. Wani lokacin kiɗin ma zai ba mu je mu yi aiki na ci gaban al'umma da addini gaba ɗaya. Muna fata Allah ya gafarta mu waɗanda suka mutu duka, Allah ya ramshe su. Kuma alhamdulillah, ka tura mana malamai guda biyu, da shi shugaban malamanmu na can jihar Delta da Malam Abdullahi Abdulrahman, wanda a gaskiya akramakumullahu, farko dai area commander ya aiko ni dan a nan yayi tafsiri masallacin da Allah kaddari ne ke limanci a gurin. Kuma abin da zan faranta maka rai da shi shine, a cikin azumi, ana cikin Ramadana 21 ko da biyu, dama area commander yayi ƙoƙari, dan Argungun ne, jinin sarautan gurin ne, yayi bi akwai SS aka gina musu, kamfanin Matrix masu sai da mai suka gina musu abin nan. Sai ya ce to yana so ga masallaci ma su yi, tunda a matsayin su na jagorori ne musulmai, su ne a kan gaba a wannan kamfani din, kuma suka amince. To akramakallahu ya bi a cikin azumin na Ramadan aka muka dakatar da tafsirin nan, aka rushe, za a gina mana masallaci a ƙasa da makaranta da ɗakin imam. Wannan kuma Malam Abdullahi gaskiya abubuwan da ya yi na tafsiri sun yaba, kuma suna roƙon gaba a sake mai da shi. Wannan shine saƙon area commander a taƙaice, dan akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu faɗa saboda lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Magana wurin Fadilatu Sheikh, kuma ga lokaci ya taho, kuma an san malam din yana da tafsiri. Muna fata Allah ya taimaki malam.
To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Gaskiya dai yau muna cikin yinin da Allah ya ba mu bayin Allah masu albarka da muke nuna wa Allah godiya bisa ga wannan alheri na Idi da ya ba mu, da yadda ya ba mu iko muka bauta masa a watan Ramadana da bayan Ramadana. Allah ka tausaya mana, duk waɗanda kake wa gafara ka sa da mu ciki. Kuma Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya cikin imaninmu da jikunanmu da gidajenmu da ƙasashenmu da duniya gabaki ɗaya. Ubangiji ka sa mu wanye da duniya lafiya. Bayan haka, ina godiya ga Allah da ya kawo mana waɗannan manyan maluman makaranta da kuka zo ɓangarori daban-daban, tun daga makarantun rainon yara har makarantu na ibtida'iya, primary, da thanawiya, secondary schools, sa'ilin nan da matakin da muke karantar da diploma da NCE. Kuma daidai wannan lokacin na daɗa faranta mana rai, Allah ya taimake mu a yunkurin da nake yi cikin yadda Allah daga wannan majalisa na kafa jami'a. Allah ya ba mu filin jami'a, kuma za mu gina ta a jihar Bauchi insha Allahu. Sannan kuma duk yadda ya kamata mu yi rubutu a yadda a sa hannu, duk mun gabatar. So da haka kuma su jagororin ilimi na Najeriya sun ce mu yadda muka yi, mun yi abin da ya cancanta, domin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muna karantar da mutane tun daga makarantun rainon yara a tsarin syllabus na ma'aikatar ilimi ta Najeriya da tsarin syllabus na karantarwarmu ta addinin Musulunci, wanda ya ƙunshi Asabar da Lahadi da makarantunmu na masallatai da zaure da kuma guraren tarbiyya da courses na koyar da Mutane ilimin sanin makamar aiki. Muna karantar da mutane a yanzu bana sama da mutum miliyan 7. Suka ce, to tunda kuna da wannan, buɗe jami'a gurinku abu ne mai sauƙi. Kuma ku duba yadda muke da professors ko a gurin nan kawai da doctors, Allah ya taimake mu. Na yi wa mahaifanmu da malumanmu na sunna addu'a. Su Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya sun yi mana tarbiyyar gaskiya. Don wanda duk ya koyar da kai ilimi, to shine ya maka taimako. Wanda ya tara maka kuɗi ko ya ce shi kai ɗan mulki ne ya barka ba ilimi, to wannan jahilcin zai rushe kuɗin, zai rushe mulkin. Amma ilimi za a fara daga talaka kuma har Allah ya kai mutum maɗaukakiyar daraja. Saboda haka Allah ya ji kansu, sun mana tarbiyya mai kyau, sun bar mana kyakkyawan gado. Kuma ku sani, addinin Musulunci bai yarda da jahilci ba. Littafin Alƙur'ani shine littafin Allah. Allah ya buɗe shi da "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. In mutum ya yi karatu da sunan Allah, zai riƙe tauhidi, ba zai shirka ba. In mutum ya yi karatu da sunan Allah, zai riƙe gaskiya, ba zai ƙarya ba. In mutum ya yi karatu da sunan Allah, zai nemi halal, ba zai yi sata ba, ba zai fashi da makami ba, ba zai yi kidnapping ba. In mutum ya yi karatu da sunan Allah, zai zama mai wadatuwar zuci, ba zai zama mazinaci ba, ba zai zama ɗan luwaɗi ba, ba za ta zama 'yar maɗigo ba, zai zamanto ciki lafiya baka lafiya. Saboda haka wannan tarbiyyar da suka mana, Allah ya saka musu da alheri. Da mu da su, Allah ya sa mu taya junan mu barka barka a gidan aljanna Firdaus da rahamar Allah. Bayan wannan abu da shugabanni kuka yi, ina yabawa wato shugabanninmu na Delta ko wanda ba su da ƙarfi saboda suna can ne, kuma waɗanda ba musulmi ba sun fi musulmin yawa ainihin. Suka yi mana ta'aziyar wato Malam Ishaq, nagartaccen ɗan sanda wanda yake ga aikin gwamnatin, gwamnatin ta yaba masa, gashi da motarsa ma ake zuwa a yi aikin wa'azi da rayar da ilimi. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Kuma ni gaskiya na yi la'akari da ƙoƙarin da kuke yi. Alhamdulillahi, ma'aji Malam Bala Yusufu, ka baiwa mutanen Niger, Delta State, wato miliyan gwakwance naira 500,000. Ku je ku haɗu da shi wannan kumanta, ku je ku yi ƙoƙari a sai moto. Kun ji abin da mutanen jama'ar iya suka yi ko? To su ma fa gari ne, balle ku jiha. A yi da gaske, Allah ya ba da nasara. Bayan wannan, ku duba jawabin da shi shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna ya yi, Malam Bello Saminaka, wanda ya san jinyar da Malam Bello ya yi. Ga ka gashin ya yi magana ba za ka ji ba. To yau gashi da ya yi magana nan duk muna ji. Albarkar kuma hanyoyin sadarwa duk duniya na ji. Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara wasu shugabancinka albarka. Kuma ina godiya da jawaban da mai martaba Sarkin Lere da Sarkin Saminaka suka aiko ka, ka ce na ji, na karɓa, na gode. Allah ya sa zumunci ya ɗore mana har gidan aljanna. Bayan wannan kuma, Profesa Nuhu Tahir, shugaban gudanarwa na jihar Kaduna, aikinku yana kyau, jihar Kaduna na ci gaba. Kuma kun ga idan ana aiki na Allah, ana addu'a, masifu Allah yana kashe su. Da ikon Allah, Najeriya za ta dawo ta zauna lafiya. Don mu 'yan Najeriya mutane ne masu kyau. Daga waje ana nema a haɗa mu faɗa, in Allah yadda ba za su yi nasara ba. Yanzu ku duba ku ga an yi lokacin da ake kiran mu mu a jihar Filato, musamman mu musulmi, idan mutum ya taso daga Borno sai ya ce, "Za ka je Falasɗinu?" Wai Filato kenan. To yanzu kuma Falasɗinu ta zamanto tudun mun tsira.
Ku duba yadda ko daga ina za ka shigo, ka zo kowace unguwa ka shiga, ba zagi ba duka. Jama'a, waye mana wannan? Wa za mu godewa? Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Allah saka muku da alheri. Bayan wannan, abubuwan da muka samu na bayanai, wato na jihar, na babban birnin tarayyar Najeriya, inda shi shugaban majalisar malamai da ya mana tafsiri a jihar Adamawa ya gaya mana ɗaukar nauyin da ɗan uwansa mai ciyar da dukiya ya yi, ya ɗauki ɗawainiyar gidan zamansa, abincinsa, ya aiko mata da za su je can su yi girki, don ya san shi, ya san shi ma da matansa suka je. Yawwa, ba gwauro ba ne balle a ji tsoro. Saboda haka mun gode wa Allah, Allah ya saka masa da alheri. Bayan haka kuma Allah ya nuna mana gagaruman nasara ga wannan jiha ta Bauchi, wadda a wannan jihar Allah ya fito mana da wanda ya kafa wannan ƙungiyar, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya daga Goskoram a jihar Bauchi, a local government din Bauchi. Wato wannan malami, Allah ya sawa wa'azinsa albarka. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Ya yi gaskiya, Allah ya nuna. Allah ya ji kan babban malaminsa na suna, a Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi. Jama'a, zage-zage baya yada addini, faɗace-faɗace baya yada addini. Allah ya nuna mana yadda za mu yi. Ya ce da manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajahidhum bihi jihadan kabira. Wato kai jihadin yada addinin Musulunci bihi, da Alqur'ani da ilimi, ba da zage-zage ba, ba da doke-doke ba, ba da mugunta ba, ba da kabilanci ba, bihi, da Alkur'ani da ilimi. Wannan shine Allah ce jihadan kabira, shine jihadi babba. Da yanzu azun nan da nake da komai da nake, ai ni ban ƙi duniya ta musulunta ba. To amma wa na zaga, wa na doka? Kuma Allah zai ba da lada ko mutum ya yadda ko bai yadda ba. Ni dai in zan tashi yi, kai ma ka tashi yi, mu yi dan Allah. Shikenan, asirin kenan. Kar mu yadda da mugunta, ba ta da amfani, ba za ta taimaki maza ba, ba za ta taimaki mata ba. Kuma samari, ku tsaya ku yi aiki, mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi sana'o'in hannu, mu shiga siyasa don rayar da ƙasa, ba don sace kuɗin ƙasa ba. Wanda ya yi don Allah, Allah baya barin nasa, zai mana albarka. Kuma ku yi wa'azi, ku kira matasa 'yan uwanku su daina lashe-lashe. Kar ku karɓi kuɗaɗen ƙasashen waje, ba sa son mu. Inda ta tasu ce, da Najeriya ta fashe. Karka ce na ƙi jininsu ne, su suka faɗa, suka ce Najeriya za ta tarwatse a 2015. Ko Turawa ba su faɗa ba? To ta Allah ba tasu ba. Bana ma 2015 ɗin ne, 2022. To ka gani, sun ce za mu tarwatse. Allah da ya yi mu ya gina mu. Saboda haka mun gode Allah. Kuma shi mai mugunta bai san yana mugunta ba sai ran da ya yi wa kansa. Turawa, Yahudawa, saboda tsabar rashin imani suka fito suna yawo a duniya, har Najeriya sun zo, suka ce sun yadda a yi auren jinsi, namiji ya auri namiji. Don Allah, akwai aure tsakanin namiji da namiji? Suka ce mace ta auri mace. Akwai aure tsakanin mace da mace? To idan namiji ya auri namiji, aka ce ɗaya ango ɗaya amarya, ran nawa ga watan nawa za a je barkar haihuwa? Idan mace ta auri mace, aka ce ɗaya ɗaya amarya ɗaya ango, ran nawa ga watan nawa za a je barkar haihuwa? To sai Jamus ta kare, ba haihuwa. Ingila ta kare, ba haihuwa. Amerika ta kare, ba haihuwa. Sai suka zo suka haɗa yaƙi, suka dira a Syria, suna ta kashe musulmi. Suka dira a Iraki, suna ta kashe musulmi. Allah da gwaninta, idan suka jeho bom, bam, ya fada a Syria, sai mutanen Syria sai su yi pancam, sai su yi Turai. Mai haihuwa ya je garin marasa haihuwa, wata ran waye a can? Allah ya yi canji. Su ba sa haihuwa, sun kori mutane daga garinsu, su suna haihuwa suna aure, sun koma can. Saboda haka yanzu 'yan majalisu musulmi, wato a Italy da sauran Ƙasashen Turai har Amerika da 'yan mata Musulmi 'yan Kenya suna majalisa. Dabara ce ta mana haka? Kar kai wa mutane mugunta. In ka yi mugunta, fitsarin ƙeƙuwa ce za ta ci wanda ya yi ta. So da haka mu zauna lafiya, kar mu yi wa Musulmi mugunta, kar mu yi wa wanda ba Musulmi ma mugunta, kar mu yi wa maza mugunta, kada mu yi wa mata mugunta. Allah yana son mai kyan hali, zai yi mana gata, zai yafe mu. Allah ya taimake mu. Sannan kuma daga ƙarshe, wato abubuwan nan da aka faɗa, shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi, mun samu labari Allah ya ba shi lafiya, an je an yi umara, kuma insha Allah zuwa ga 9 ga watan nan zai sauka a Najeriya. Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya saka wa Al'irshad da alheri. Kuna yada alheri. Kun ga mu gidan rediyon mu na Al'irshad, duk duniyan nan ban san gidan rediyon da bai tallan corona ba sai Al'irshad. Ba mu ruɗu kowa ba, ba mu cewa mutane ga mutuwa nan ba, sai muna cewa ga rayuwa nan, ku yi noma, ku yi kiwo, ku yi gaskiya, ku yi riƙon amana. Wannan gidan talabijin Allah ya ƙara masa albarka. Sauran gidan rediyo da talabijin Allah ya sa su biyo hanyar gaskiya. Allah ya sa 'yan jaridunmu su daina rusa ƙasarmu da bakinsu. Allah ya sa talabijin ɗinmu su daina nuna wato abubuwan fitsara da batsa. Allah ya sa a koya wa mutane kunya da tarbiyya, yadda ƙasarmu za ta zauna lafiya, mu ci gaba. Kuma dan Allah mu zauna da junanmu lafiya. Wanda ba su da ɗa'a ba za su ko ina ba, sai ka bi a bi ka. Wanda bai biyayya ba shi ma ba za a bi shi ba. Ko mu riƙe matanmu da 'ya'yanmu da alheri, mu riƙa zuwa da su gona. Idan muka bi wato syllabus, manhajar Turawa, sun ruɗe mu. Me ruɗa? Ka zo ka koya wa mutum jin daɗi, ka koya masa ƙyamar aiki. Bai yi aiki ba amma zai ci daɗi. To kaga sai a ce, me kake so ka koya mar? Ya ce zai koya mar wayo. To 'yan gambara suka ce idan wayo ya yawa, sai 'yan anshe suka ce ai da sata kan hada. To saboda haka duk wanda ya zauna baya aiki ya ce zai ci daɗi, to zai koma ɓarawo. Allah ka nesanta mu daga sata. Allah ka sa mu ci halal, mu sa halal, mu zaune halal. Allah ka hana mu girman kai. Ubangiji ka taimake mu mu jure wa noma da kiwo. Kuma makiyaya da ku da manoma abokan zaman juna ne tun zamanin ubanmu na farko Annabi Adamu. Ai kaga Habila makiyayi ne, ai Kabila manomi ne. To kaga Kabila da aka zo aka ce a ba da sadaka ga Allah, Kabila da ya zo ya ɗebi kayan amfanin gona sai ya ga ya mai yawa, sai ya rage. Allah ne yake ba kowa, wanda zai zuba Allah ya rage, sai Allah ya cire ma albarka. Habila da ya ɗauki nagartaccen rago karo ya bayar dan Allah ba waiwaye, sai Allah ya saukar da wuta sai ta ɗauka. Eh kanan kaga Kabila da ya zo da nasa sai Allah bai sa a ɗauka ba. To wa ya cuci kansa da kansa? Shi ne ko? Sai ya ce wai tun da an ɗauki na Habila, to shi sai ya kashe Habila. Habila ya ce ni ba za mu miƙa hannuna in da ke ka ba, so da Allah yana karɓa ne ga wanda ya yi abu domin sa. To kaga don haka laifi ba kyau. Duk wanda ya kashe wani, har ranar tashin alƙiyama Allah zai tattara zunuban ya jefa wa wanda ya yi, kuma a ɗora wa Ƙabila, don shi ya buɗe muguwar hanya. Wanda ya kyakkyawan hanya kuma, shi kuma in ka yi aikin alheri wanda ya yadda ya za a ba shi lada, kai da ka koyar ma za a baka lada. Addalu alal khairi ka fa'ilihi. To Allah ya muku albarka, Allah ya sa inda aka zo lafiya a koma lafiya, da mu da ku muna wa'anda Allah ya wa jin kai wa rahama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Imamu ka rufe mana da addu'a.